Adawiyya, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim.
Kallo ɗaya na yi mata na shiga taya Umma kukan da take yi saboda zaluntar ta da Yaya Junaidu ya yi. Zagewa ya yi da iyakacin ƙarfin shi ya naɗa mata dukan tsiya. Ban iya zama a wurinta ba saboda tausayinta na tashi na tafi wurin Umma. Na zauna ina jiran fitowarsu. Sai zuwa can sai ga Umma tana tafe da Anty Rahama sun shigo, har lokacin Anty Rahama bata daina kuka ba. Ita ma Umma bata daina yi mata faɗa ba. Yau inda haka kawai Junaidu ya yi miki wannan zaluncin da kin yi mamakin abin da ya same shi. To amma a kan me, a kan me za ki yi abin da kika yi? Rinƙa haihuwar su kina kawo min su Rahama, ni zan riƙe ba zan gaji da su ba. Ai ni na riƙe ubansu. Umma tana faɗin haka ta soma kuka. A gigice na shiga tambayar ta me ya faru ne Umma? Ba ta tanka min ba ta tashi tana cewa tashi ki bi shi ku tafi, zan riƙe ta tare da ɗan uwanta. In kin haifi na cikin ki ma zan karɓe shi, ki zauna kar ki wahala. Tana barin ɗakin na kalli Anty Rahama na ce wani cikin ne da ke Anty Rahama? Ta gyaɗa kai cikin takaici, ni kenan kullum ciki shi ne daga na je don a cire min munafikin likita ya yi waya ya tambaye shi. Shi ne ya min wannan wulaƙancin. Kuma zan ga ban bar ta ta ƙarasa ba na yi maza na miƙe ina kallon ta na ce mata ki je ki cire Anty Rahama. Ki je ki yi abin da kika ga dama. Ni in yi kuka don ban samu ba, ke ki yi kuka don kin samu, sun ishe ki saboda butulci. Saboda rashin adalci irin naki. Kuma wai har kina kawo maganar gaban Umma na, kin mance matsayin 'ya'yan Yaya Junaidu a wurinta? Kin manta da cewar Yaya Almu bai samu ya haifar mata ko guda ɗaya ba? Mun gode. Na yi maza na fice na bar mata ɗakin. Ban nemi kowa ba na bar gidan kawai na dawo gida. Cikin zuciyata ina mamakin butulci irin na mutane. A gida ban yi wa Yaya Almu taɗin ba, musamman ma da yake na same shi yana fushin na fita gida ba tare da na nemi izinin shi ba. Don haka sai kawai muka ci gaba da zamanmu a haka. Sai dai kuma kwana ɗaya ne kawai da dawowa na sai ga Yaya Junaidu ya biyo ni. Ina ɗaki sai Yaya Almu ya shigo fuskar shi a ɗaure. Ki zo ga Junaidu ya zo yana son ganin ki. Na ce to, na tashi na ɗauki hijabina na sanya na nufi falon nashi. Na yi sallama. Yaya Almu ya amsa, na shiga na nemi wuri na zauna a ƙasa. Bayan na gabatar mishi da abinci da na sha ya gama amsa gaisuwar da na yi mishi. Sannan sai ya ce min jiya sai kika taho ba ki yi sallama da kowa ba har da Baba, me yasa kika yi haka? Na ce ka yi haƙuri kawu, na yi kuskure, hankalina ne ya tashi. Na je gida don in kai ƙarar Yaya Almu ya ƙi yarda mu je asibiti kan matsalar mu. Sai kuma na je na samu maganar ku, shi ya sa na haƙura na dawo. Yaya Junaidu ya kalli Yaya Almu ya ce Yaya Mustapha akwai wani abu ne? Yaya Almu ya ce a'a, ni dai ayyuka sun yi min yawa ne kawai. Ya ce to ko za ka ba da izini a shirya mata tafiyar ita ta je? Ya ce i to babu laifi, amma a haɗa ta da wani. Yaya Junaidu ya ce Umma Amarya za ta ganin likita, ai sai su tafi tare. Ya ce ba laifi. Wannan tafiyar da muka yi da Umma Amarya muka je asibiti ita ce ta bayyanar da asirin da Yaya Almu ya daɗe yana ɓoyewa. Don kuwa a wannan tafiyar ne na samu damar da na karɓi sakamakon likita da hannuna. Ina zaune gaban Ummana ni da ita kuka muke yi. Yaya Almu ya shigo ya same mu saboda kiran da Umman ta yi mishi. Cikin natsuwa ya tambaye ta ko lafiya? Ta miƙa mishi takardun da na zo da su, ya gama dubawa ya mayar a hankali ya ajiye ya ce, ni ban yarda da wannan gwajin ba. Umma ban yarda da su ba, in na samu sarari zan sake kai ta a yi mana dukanmu. Don haka ki kwantar da hankalinki kar ki samu damuwa. Ya ta rarrashin Umma har sai da ya kwantar mata da hankali sannan ya tasa ni a gaba muka dawo gida. Muna isowa ya balbale ni da faɗa ba tare da ya ji tausayin abin da na zo da shi ba. Dama buƙatar ki kenan ki je asibiti ki zo wa Umma da labarin da zai baƙanta mata zuciya. Kina tsammanin tana da wani ƙarfin da za ta iya ɗaukar wani baƙin ciki daga gare ki? Abin da ta gani a rayuwarta ya ishe ta, kar ki sake binciko wani mummunan labari. Ki je ki gaya mata, ki riƙe abinki a cikinki. Ke ma ko ya zama jaruma, kina riƙe damuwarki, ba sai kin maida ita ta zama damuwar kowa ba. Mamakin tashin hankalin Yaya Almu na ji da ko-in-kula kan sakamakon likita da na zo da shi, na cewar ba zan haihu ba. Amma sai na haɗiye, na daure na ce mishi, amma yaya za a yi in iya haɗiye wannan maganar ban gaya wa Umma ba? Ya ce eh, saboda ba kya tausayinta shi ya sa ba za ki iya haɗiyewa ba. Da kika dawo ai ni ya kamata ki fara gayawa, ruwana ne in ce to mu gaya wa su Umma da Baba, ruwana ne kuma in ce to mu bar wa cikinmu. Wannan test ɗin naki ni ban shekara 4 da samun shi ba. Tun zuwa asibitin farko da muka yi aka gaya min, kin ga na gaya miki saboda kar in tayar miki da hankali.
Yana miƙewa ya je ya kwaso takardun ya watsa min su ya ce, kin ƙi yarda ne da ba ki je kika jiyo ba balle ki je kina faɗa. Tattara takardun ne na rungume su a ƙirjina ina wani irin matsanancin kuka ina faɗin, shi kenan, shi kenan, ni ba zan haifar maka ɗan da Umma za ta ɗauke shi ba. Yaya Almu ya durƙusa da gwiwoyin shi biyu a gabana ya ce, ban taɓa yarda da hakan ba Rabi. Shi ya sa na ce miki mu nemi haihuwar kawai wurin mai bayarwa. Ban kuma fidda rai zai ba mu ba, ki yi haƙurin faɗan da na yi miki ki bar kukan da kike yi. Amma ina so ne ki sani cewar ni da ke ba zai yiwu mu zama sanadin ɓacin ran Umma ba. Don haka kar ki sake kai mata wani labari da zai tayar mata da hankali. Na ce mishi to. An ɗauki lokaci mai tsawo Yaya Almu yana rarrashi na kafin na dawo cikin natsuwata. Hankalina ya ɗan kwanta saboda irin kalaman da yake yi min. Wai kenan an ce miki dole sai an haihu ne ake farin ciki? Ba ki san wasu suna nadamar haihuwar da suka yi ba? Ai ita rayuwa gamsuwa ne kawai, Rabi, in ka yarda ka gamsu da ni'imar da aka yi maka, ka yi godiya kan hakan sai a baka kwanciyar hankalin da kake buƙata. Kina so na ina son ki, hakan bai ishe mu godiya ba? Kullum irin kalaman shi kenan har dai na ɗan haƙura na tasa al'amarin mijina a gabana. Na maida tattalin shi shine farin cikin rayuwata. Kowane lokaci cikin shirya mishi nau'o'in abinci iri-iri nake. A kowane lokaci kuma in dai yana gida to ina manne da shi, in ma tafiya zai yi to mafi yawancin tafiye-tafiyen nashi tare muke yi. Mun bar hirar haihuwa da maganar neman ta, sai dai kuma kullum a cikin yin addu'a muke. Ko na ce ni na gaji zan huta sai ya ce ba ki da hankali Rabi. Kin taɓa ganin wanda ya gaji da roƙon alheri wurin mai bayarwa? In ce a'a. Ya ce to ki yi addu'a ki kuma yawaita istighfari, in ce mishi to. Abu ɗaya dai da ya fi damuna shi ne na rage zuwa wurin Umma. Sai dai nakan yi mata aike akai-akai saboda na gane ganina yana tayar mata da hankali. Mafi yawancin lokaci, in ina tare da ita ba ma rabuwa sai ta yi kuka ko ni kuwa. Cikin zuciyata mafi yawancin damuwata kan rashin haihuwar tawa saboda Umma ne, in ga dai ta riƙe ɗa a hannunta a ce ni na haifar mata shi. Wannan shi ne abin da ya fi yi mintsinina. Amma in don ta Yaya Almu ne ya haƙura, ya shanye ya ɓoye ya bar wa cikin shi. Ni ma yana da damuwa to ban sani ba. A zahiri abin da ya nuna min shi ne ni ce komai ɗin shi. Ni ce farin cikin shi da kwanciyar hankalin shi. Ni kaɗai kuma na isa in cike mashi kowane irin gurbi na abin da ya rasa. Aurenmu ya cika shekaru 5 ban yi niyyar tuna wa Yaya Almu da zagayowar ranar ba, don haka yana nufin tuna mishi da daɗewarmu ne babu ɗa. Don haka na ja bakina na yi shiru. Sai dai na shirya yi mishi abinci mai daɗi don in ƙara mishi farin ciki. Abinci na yi mishi mai rai da lafiya. Gaba ɗaya na haɗa na shirya mishi. Yana zaune yana kallon abincin sai ya kalle ni ya ce min, hala dai an shirya min wannan abincin ne yau don a tuna min na shekara 5 yau da angwancewa. Na sunkuyar da kaina ƙasa cikin zuciyata na ce ashe shi ma yana sane da zagayowar ranar. Na ɗago kaina a hankali na kalle shi na ce mishi i yaya, yau shekarunka 5 da angwancewa, sai dai har yanzu bai bari na ƙarasa abin da nake shirin faɗin ba sai ya sa hannu ya tallabe haɓata ya ce, har yanzu amarcinmu yana nan, kullum ƙara son juna muke yi ni da ke. Babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu, muna da fahimtar juna. Muna ganin darajar juna saboda akwai ƙauna mai yawa a tsakaninmu. Ɗan yi min alƙawari a yau kamar yadda na sha yi miki a sauran shekaru 4 da suka wuce. Na kalle shi cikin murmushi na ce alƙawarin me zan yi maka Yaya Almu? Ya zuba min ido yana kallo na ya ce irin wanda nake yi miki a rana irin ta yau. Na ce ai ni ba ni da abin yi maka ko ba ka. Ya maza ya ce kina da su da yawa Rabi. Don haka zan roƙe ki ki yi min alƙawari har abada za ki yi ta yi min abubuwa guda uku. Na ce su ne me? Ya ce za ki yi ta so na ko da ko a wane hali muka samu kanmu. Na yi murmushi na ce wannan ai rubutacce ne a zuciyata. Ya ce to na gode, yi min alƙawari Rabi. Za ki ba ni haɗin kai a duk lokacin da na nemi haɗin kanki kan wani abun da ya taso min. Na ce zan ba ka. Ya ce to ina so ki zama mai taimako na a kowane lokaci na nemi taimakonki. Na sake cewa zan yi hakan, ya ce to na gode. Yana faɗin haka ya miƙe ya shiga ɗakin shi ya fito. Wata 'yar leda ya ɗauko da ya fito da wani ɗan akwati daga cikinta ya buɗe shi ya fiddo wasu awarwaro masu asalin kyau. Ya kama hannuna ya zare waɗanda nake sanye da su ya maida min sabbin. Ya ce tukuici ne na kin shekara 5 kina haƙuri da mijinki. Na kalle shi na yi murmushi na ce na gode yaya. Abin da duk kake nema na alkhairi a rayuwa Allah ya baka shi. Ya ce to amin.
Da daddare ranar ina tare da Yaya Almu bayan na tsala mishi kwalliyar da ta yi dalilin al'amura masu yawan gaske. Yana kwance can gefe kan faffaɗan gadon nashi cikin matsananciyar gajiya. Lumshe kuma da ido yana mai da numfashin shi a hankali. Zuwa can sai na ji ya ce min, kin yi bacci ne Rabi? Na ce mishi a'a. Ya ce to kar ki yi, bari in zo mu yi magana. Na ce mishi to. Miƙewa ya shiga toilet ya yi wanka ya fito, ni ma ya bani umarnin yin haka. Na je na yi na zo, ni ma na yi sallah raka'a huɗu saboda abin da na samu yana yin kenan. Ya gama addu'a ya shafa Fatiha, ni ma na shafa tawa. Sai ya juyo ya kalle ni cikin natsuwa babu alamar wasa a tare da shi. Sai ya buɗe baki ya ce min, wannan maganar da na zaunar da ke zan gaya miki a yau. Rabi ta daɗe tana katse min daɗin baccina saboda nauyinta a wurina yana da yawa. To amma babu yanda zan yi in yi ta ɓoye miki ita, musamman da yake abin ƙara matsowa yake yi. Zuba mishi ido na ina kallon shi ina kuma sauraron bayanin nashi. Sai ya ce min, ni da ke akwai fahimtar juna a tsakaninmu. Shi ne kuma muhimmin al'amari dama a tsakanin ma'aurata. Ni na yarda da ke, na amince miki don na san ba za ki taɓa yin wani abin da zai cutar da ni ba. Na kuma sani ke ma kin san in zan hango abin da zai cuce ki to zai gama da ni ne kafin ya iso gare ki. Ban taɓa zaton zan yi abin da nake shirin yin ba a wannan lokacin in ban da wasu al'amura masu tsanani da suka tasa ni a gaba. Na ce mishi mene ne ya faru Yaya Almu? Mene ne ya taso mai tsanani da zai sa ka yi abin da baka shirya ba? Ka gaya min kawai, ba sai ka tsaya kana yi min dogon bayani ba. Ya ce natsuwarki nake buƙata, so nake ki bani haɗin kanki. Don hakan ne kawai zai taimake mu ni da ke. Na ce na baka, gaya min mene ne? Ya sassauta magana ya ce aure nake so in yi, amma ba ni na nemi auren ba, bani yarinyar aka yi. Na zuba mishi ido ina kallon shi. Cikin kaɗuwa ban taɓa tsammanin abin da zai gaya min ba kenan. Na ɗaga ido cikin natsuwa na kalle shi na ce don ni ba zan haihu ba kenan. Ya maza ya ce a'a, a'a ba haka ba ne. Kin san shi aure zuwa yake yi, kuma don ki san ma babu wani abin da zai cutar da ke. Umma ta sa ni, ita ce ma ta ce dole in karɓi auren. Don na ce ba na so na yi maza na ce Umma. Nan da nan ya canza zancen da cewar ba Umma nake nufi ba. Amma ni dama can kin san ina gaya miki cewar sha'awar uwar gidanci nake yi miki. Na rinƙa yi miki hakan ne don in fahimtar da ke cewar ni ɗin ba ni da burin zama da mace guda ɗaya ce. Haka ne? Amma tun lokacin ni ma na gaya maka cewar bai ba ni sha'awa ba, kuma ba zan taɓa yarda in yi shi ba. Har ma na taɓa gaya maka cewar ƙara auren mijina alama ne na shi ɗin ya gaji da ni. Don haka yanzu ma kan abin da zan tsaya kenan, ka gaji da ni. Ai ma ka yi ƙoƙari ban haifar maka kowa ba bayan kana ganin duk waɗanda muka yi aure tare 'ya'ya uku uku suke shirin samu. Gidan Yaya Junaidu kuwa tuni aka yi ukun na huɗu ake nema. Gidan Yaya Junaidu kuwa tuni aka yi ukun na huɗu ake nema. Lokacin ne na fara kuka sosai, musamman da na ƙara tunawa cewa ni da kaina na karɓo sakamakon likita da ya tabbatar da cewar ba zan iya haihuwa ba, banda wanda Yaya Almu ya daɗe yana ɓoyewa. Hakan da nake yi ya ƙara sanyaya jikin Yaya Almu. Ya matso kusa da ni ya rungume ni. Ki yi haƙuri Rabi. Ina tabbatar miki ba na murnar wannan auren. Na san ban taɓa sha'awar zama mijin mace ɗaya ba. Amma larurar ki sai ta sa ni jin tausayin ki. Matsanancin tausayin da ya sa na haƙura da duk waɗannan abubuwan. To amma a yanzu ya zamar min dole in yi. Baba da Umma sun tasa ni a gaba. Ta kai ma na yi watanni ban je inda suke ba, amma ba su haƙura ba. Sai kuma kwatsam ga maganar wannan yarinyar ta taso. Umma kuma ta ce in karɓi auren, kin kuma san ba zai yiwu in ƙi bin umarninta ba. Ko da yake na san Yaya Almu kullum kan bin umarnin Umma yake, amma sai na kalli wannan biyayyar tashi har da dama yana so. Duk yanda na kai da son kaina, ya zama dole in yarda da cewar Yaya Almu zai buƙaci ƙara aure don samun haihuwa, ko da kuwa kullum haɗiye shi a ciki nake yi. Ina fito da shi don tsananin kyautatawa. Shi ne ɗa guda ɗaya da Baba yake da shi. Ko kafin in mallaki hankalin kaina kuwa na san babu wani abin da ke da daraja a gidanmu irin haihuwa. To, Yaya Almu bai samu ba, an kuma ce ni ce mai matsalar. In Baba ya sanya shi ya yi aure bai yi laifi ba, don na san yana son ganin ɗanshi ko ma in ce 'ya'yan shi. Yanda duk ya kai da so na kuma ba zai bani mamaki ba in ya fifita wanda yake yi mishi a kan nawa. To amma ita Umma fa, don me za ta shiga zancen auren nashi? Tana nufin ita ma ta fi son shi a kaina? Waɗannan su ne tambayoyin da suka zo cikin zuciyata. Na kuma ƙudura wa raina ganin Umma don ta bani amsarsu.
Har gari ya waye ban sake ɗaga ido na kalli Yaya Almu ba, balle in ba shi amsar maganganun da yake ji. Har ya yi alwala ya fita sallar asuba, ni ma na idar da sallar ban tsaya jan carbi ba, don kar ya dawo ya same ni. Na yo waje, mota na nema shata zuwa gida don na san Umma ba ta Lagos. Na iso gida wajen ƙarfe 10, don haka kai tsaye sashin Umma na na nufa. Na kuma yi sa'a, sanyin da ake yi ya sa Baba mai gadi ne kawai a waje. Ina shiga sashin Umma, 'ya'yan Yaya Junaidu na fara gani su uku. Baban Umma, Zuwairiya da Halimatu Sa'adiya. Cikin tafka-tafkan suwetu suna wasan tseren kekuna, suna ganina suka nufo ni da gudu. Suna yi min oyoyo. Na sa hannu na ɗauki Halima, na ƙarasa falon da ita. Umma tana ciki tana zaune ita kaɗai, na durƙusa gabanta da nufin in gaishe ta. Sai dai ban iya cewa komai ba saboda hawayen da suka kama zuba daga idona. Ban gama kukan ba sai ga Yaya Almu ya shigo, da alamar dama ya riga ni zuwa gidan. Ko ma yana ganin shigowata. Ban fasa yin abin da ya kawo ni ba, na ce mata, me na yi miki Umma da za ku haɗe ke da Baba ku yanke min hukunci iri ɗaya? In shi ya fi son shi da ni, ke ma za ki fi son shi da ni ne? Ɗaga ido ta yi cikin natsuwa ta kalle ni ta ce mini, ki yi haƙuri Adawiya, babu wani wanda ya fi son Babangida a kanki. Tsakanin ni da Alhaji dukkanku 'ya'ya ne, hukunci na adalci aka zartar a tsakaninku. Ba zai yiwu Babangida ya yi ta zama da ke ke kaɗai ba tare da larurar da ke gare ki. Ko da ba ki da wata larura ma yana da 'yancin yin mata huɗu, don haka ki yi haƙuri ki koma ɗakinki ki zauna. Mu rungumi ƙaddarar da ta same mu ta rashin haihuwa, sai dai. Ban san yadda aka yi ba ji na kawai na yi, na katse Umma ina faɗin maganganu. Ba ni da wata ƙaddara da zan nuna wa Umma. In kun yarda da cewar ba zan haihu ba to ni ban taɓa yarda ba. Ba kuma za ku tilasta ni in yarda ba. Ba kuma zai yiwu ku fake da hakan ku taimaki Yaya Almu a kaina ya cuce ni ba. Ba zan yarda ba. Ban yarda da cewar ni da shi ɗaya ne a wurinki ba. Kin fi son shi da ni, na bar mishi ke. Na bar wa Yaya Almu ke Umma, ki mai da ni kawai inda kika je kika ɗauko uba. Ban samu ƙarasawa ba na ji ni kife a ƙasa saboda wani irin wawan marin da aka kife ni da shi. Tsawon lokaci ina kife kafin na ɗago kaina na kalle su. Umma tana zaune ta sunkuyar da kanta ƙasa, 'yan yatsun hannunta take kallo. Shi kuwa Yaya Almu ni ya zuba wa ido cikin matsanancin ɓacin rai. Abin da ya tabbatar min da cewar shi ne ya min wannan dukan. Tare da jinin da ke ci gaba da zuba daga hancina. Tafin hannuna na saka na tare shi. Na sake kallon shi na ce mishi, zo ka kashe ni. Ba za ka hana ni faɗin gaskiya ba. In banda ta je ta ɗauko ubana ya zo nan ya haife ni, mai zai haɗa ni da ku? In banda ta. Kai in faɗi abin da zan faɗa ɗin ya yi wuf ya cakume ni ya waje da ni yana faɗin, tun da kin yi hauka Rabi, mu je gida ki yi a can, ba a gaban Umma za ki yi wannan rashin mutuncin ba. Mun fito yana ƙoƙarin tura ni cikin motar shi saboda tuɓurewar da na yi. Ba zan bi shi ba, sai ga Umma Amarya ta fito daga wurinta. Tana ganin mu ta yi mishi tsawa, mene ne haka? Ya jiyo yana kallon ta, kan ya yi magana ta sake cewa, mene ne haka? Wane irin rashin hankali ne wannan? Cikin ladabi ya ce mata gida zan kai ta. Umma wani abu ya same ta, ba ki ji maganganun da take gaya wa Umma ba. Ta ce mishi sake ta. Ya sake ni na tsugunna a ƙasa ina kuka. Ta ce min tashi ki shiga ciki. Na bi umarnin da ta bani, ina shiga ta biyo bayana. Ba ta bar ni na zauna ba ta ce in je in yi wanka. Na fito na gyara jikina na sanya wata doguwar riga da na samu ta ajiye min. Na fito na same ta a falo tana zaune. Abinka da yawa, ta fara bani na sha ruwan zafi, don abin da kawai na ji zan iya sha kenan. Ta zuba min ido tana kallo na cikin natsuwa ta ce min, Alhaji ne yake son mijinki ya yi aure, laifin Hajiya guda ɗaya ne da ta ja ta tsaya kan lallai sai ya karɓi wannan yarinyar da aka ba shi. Ni da na so ne ta fita cikin maganar ta bar shi ya bijirewa wannan auren kamar yadda ya bijirewa sauran da aka ba shi ya ƙi karɓa. In ya so daga baya shi ya je ya nemar wa kanshi auren da kanshi. Tunda ita wannan yarinyar ma da aka ba shi ai munafurci ne ya sa aka yi hakan. Ina dalilin da za a ce Alhaji duniya abu sannu ne zai ba shi aure? Tun yaushe ne mu'amala ta ja baya tsakanin shi da Alhaji? Lokacin ne na san na ɗago kaina na kalli Umma Amarya. Na ce Umma 'yar gidan Hajiya Hairan kenan zai aura? Ta ce eh ita ce. Nan da nan na ji gumi ya feso min a jikina. Saboda ganewar da na yi cewar da hannun Umma ƙarama cikin maganar auren.
Don kuwa ba ta da wata aminiyar da ta wuce Hajiya Hairan. Haka nan saboda ɗaukar zafi irin nata da taya Umma ƙarama kishi da take yi, ko magana ba ta yi da Ummana. Sai in Umman ce ta gaishe ta. To wai ita ce za ta bai wa Yaya Almu aure. Sannan ita Umma tana sane amma wai ta ja ta tsaya kan sai lallai Yaya Almu ya karɓi wannan auren. Cikin ladabi da natsuwa na ce mata zan je mu tafi Umma. Kar ya yi ta jira na. Ta ce to ku je gida lafiya, kar ki nemi wata magana. Ina amfanin wannan abin da ya yi miki, ga shi ya kumbura miki gefen fuskarki babu kyan gani. Ban ce mata komai ba, na yi mata sallama na fito. Ban ga Yaya Almu da motar shi ba, abin ya yi min daɗi. Na yi maza na kama hanyar fita gidan. Ina fitowa sai ga shi a bakin gate yana zaune a bayan motar. Yana gani na ya duro ya zo ya buɗe ƙofar motar ya ce min zo ki shiga kawai. Girma da arziki, kin dai san nan ƙofar gida ne. Kafin Umma Amarya ta kawo miki agaji kin riga kin ji jiki. Ban yi musun shiga ba saboda na san gaskiya ya faɗa. Na shiga na zauna muka kama hanyar tafiya na ce mishi dama 'yar gidan Hajiya Hairan za ka aura? Bai kalle ni ba ya ce eh mene ne? Na ce ban yarda da auren ba ne tunda kai ma ka san munafurci ne ya sa aka baka ita. In ma ka ga kana son yin auren ne to na yarda ka je ka auri wata yarinyar amma ba ita ba, in dai har kana so in ka yi a zauna lafiya. Sai da ya galla min ɗan banzan harara kafin ya ja wani irin uban tsaki ya ce, in an yi ki hana zama lafiya, sakarya mara hankali mara kunya mara mutunci. Wacce gada ya maida ita shashasha, a gabana kika zagi Umma. Har kina ce mata wai kin bar min ita. Kin taɓa jin an ce miki taki ce? Sai da ya waiwayo ya kalle ni sannan ya ce min wai me kika ɗauki kanki ne ma tukunna? Ke kin ɗauka kin fi ni matsayi ne a wurinta? In ba ki sani ba in gaya miki ni ɗanta ne da ta shayar da nononta. Kin ga kuwa ta fi ƙarfin in bai wa wata ita. Na kuma fi ƙarfin a ce an bar min ita. Dama tawa ce, tare kika gan mu, tare kuma za ki bar mu. Da cikin girma da arziki ne kika ce min in bar wannan yarinyar in nemi wata da kin yi mamakin adalcin da na yi miki. Amma tun da kika gaya wa uwata maganar banza a kan idona to sai na yi auren in ga iyakar tsiyar da kika iya. Har muka isa gida ban daina kuka ba, ban kuma ce wa Yaya Almu komai ba. Saboda ban saba irin waɗannan maganganun da shi ba. Ban saba gaya wa mijina baƙar magana ba. Ga shi dai maganganu sai zuwa min suke yi a zuciyata waɗanda zan gaya mishi in rama abin da yake faɗa. Amma sanin da na yi in na faɗi tawa maganar ba kwashewa ƙalau zan yi ba, zunubi za a rubuta min tukuicin gaya wa miji baƙar magana. Sai na ja bakina na yi shiru. In na ga abin ya yi yawa dai na kan rama a zuci, amma ba da baki ba. Tunda sai na furta da baki ne za a rubuta min zunubin. Muna isa gida na samu Baba Talatu tana jiran mu. Don Yaya Almu ya yi mata bayani, ina shiga ɗakina ta biyo ni. Tana faɗin haƙuri kawai za ki uwar ɗakina. Ni tausayin Hajiya ne ma ya fi kama ni, na maza na ce mata tausayin Umma? Jummai ta ce i. Ta ce sai Yaya Almu ya karɓi auren. Cikin tausayawa ta ce wayyo to yaya za ta yi? Za ta hana shi aure ne? Wannan kishiya in dai kina da hankali ai ba ke za a yi wa ita ba. Hajiya ƙarama ce fa sanadin auren. Sannan ki ce da ke ake yi? Dogon bayanin da Baba Talatu ta yi min shi ne ya fahimtar da ni cewar lallai kishiyar da ake nufin yi min ɗin ba ƙaramin al'amari take nufi ba. Sanin da Umma ƙarama ta yi cewar ni ɗin ba zan haihu ba shi ya sa ta yi kutun-kutun ɗin da aminiyarta ta sa mijinta ya fake da tsohon zumuncin da ke tsakanin shi da Baba. Ya ce ya bai wa Yaya Almu auren 'yar shi don ita ta zo ta haihu. Don ita ma ta samu wata dama a kan Yaya Almu. Ta haka ne take ganin za ta iya karɓar wa Umma shi. Kishi mai tsanani ya kama ni. Da na tuna duk sanadin wannan abin rashin haihuwata ne. Na tuna kalaman Yaya Almu game da haihuwana. Na tuna kafin ya ɗebe tsammani daga gare ni irin alƙawuran da yake yi min. Daga ranar da kika yi min albishir da ɗaukewar wannan fitinanniyar al'adar taki da duk wata sai ta zo ta takura min Rabi. Ni kuma zan yi miki albishir da farin cikin da ba zai yanke miki ba. Ɗaya daga cikin kalaman shi na wancan lokacin kenan. Ashe ba ni ce zan yi wa Yaya Almu wannan albishir ɗin ba? Na ɗaga ido na kalli Baba Talatu na ce mata, zamana ne kawai ya zo ƙarshe ni da Yaya Almu. Komai kuma yana da sanadin shi. Ina faɗin haka sai ta kama kuka tana roƙona kar in yi haka. Dama abin da ake son gani kenan. Na ce ba komai Baba, gara min hakan ba zan iya zama da Yaya Almu ina gani wata mata ta zo ta haifar mishi 'ya'ya ba.
Ni ba ni da ko ɗaya. Yau inda ina da ko guda ɗaya ne to da shi kenan sai in iya fuskantar kowace irin kishiya ce za ta zo mani. To amma ba ni da ko ɗaya, ba kuma zan haifa ba, yaya zan yi? Baba Talatu ta yi kuka har ta gaji. Ran nan ina zaune a kan gadona cikin dare ina rungume da filo a kan cinyata. Na maƙalƙale shi a ƙirjina da hannayena duka biyu. Tunani kawai nake yi, in saƙa wannan in kwance in saƙa wancan. Ina cikin wannan halin ne sai na ga Yaya Almu ya turo ƙofar da ta haɗa mu ya shigo. Yana sanye da doguwar jallabiya fara a jikin shi. Matsowa ya karɓe filon ya yi jifa da shi ya kuma sa hannu ya sure ni. Ya nufi ɗakin shi da ni kan gadon shi ya ajiye ni. Ya kuma zauna a gefena ya ɗora hannun shi kan cinyata. Yana magana cikin natsuwa. Kwanakin nan duka ba na bacci Rabi, kar ki ɗauka ko ina jin daɗin abubuwan da suke faruwa ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan.